Rana ita yau nake ce muku, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, la taqumu sa'atu, ba yadda za a yi a tashin kiyama, hatta yuqatilul muslimuna al-yahuda, sai musulmi sun yaƙi Yahudawa. To idan aka fara kwankwatsarsu, alamar ƙarshen duniya ta riga ta zo dama. Fa yaktabi'ul Yahudi, Yahudi ya ga duk doron ƙasa ya riga ya kasa yi shi da zalunci, inda dai ya bi asirinsa ya tono, sai dinga neman inda zai gudu ya ɓuya. Yaktabi'u al-yahudi wara'a ash-shajarati, wara'a al-hajar wa shajar, yana zuwa ƙarƙashin duwatsu ka a ganshi, ƙarƙashin manyan wato kurmin bishiyoyi wai ka a ganshi. Fa yaqulu al-hajaru wa shajar, ya mata zo, mu'jiza ta Allah ta zo, ya baiwa musulmi a wannan lokaci, ya buɗe wa duwatsu da itatuwa baki su magana su tonawa Yahudu asiri. Sai dutse da bishiya su ce, wato ya Muslim, ya Abdallah, ya mai miƙa wuya ga dokokin Allah musulmi, ya Abdallah, ya bawan Allah, ta'al zo, ina menene khalfi Yahudi, a bayana ga Yahudu ya ɓuya, asirinsa ya tonu, gazo faƙtulhu, kashe shi. Ko ina ya shiga sai dutse ya faɗa, bishiya ta faɗa, illal garƙada, sai wani munafikin wato irin ice bishiya mai suna algarƙad, ƙaya ce zaƙo-zaƙo, yadda Yahudu ba hali, garƙad ba hali, to ƙwarya ta bi ƙwarya. Idan Yahudu ya shiga cikin ɗakwara irin wannan ƙayar ya kwanta ya ɓoya, sai garƙad ta shiru, munafuka ba za ta ce ga Yahudu ba.
Allah ya kara ma lafiya.
Shi Yahudu da yake yana karatu ya san da magana. Daka Isra'ila da sauran kewayenta duk suna zuwa duniya inda garkar da yake suna samowa suna kakkafawa. Ba su san da magana ba kenan ko sun sani? To ya rashin karatu ya ɓadda wa'yansu, sai ji mutum ya ce, to wataƙila za a yaƙin duniya na uku. Menene ya ce? Isra'ila ta ce za ta share Gaza. Za ta share Gaza. Har kun tsorata? In musulmi ne a ce bai taɓa jin wannan hadisin ba.
Saka gama lafiya.
Allah ya gaya mana hatta duwatsu da abin nan sai sun tona musu asiri. Hannan kuma kana kyarma wai sun ce za su share Gaza. To dama da ƙaramin ma hankali ma ai zaka gane. Isra'ila, dukkan Amerikawa kafirai da mutanen Ingila kafiran da na Faransa da sauran dandazon arna marasa gaskiya, ai suna tare da Isra'ilan ko? Ko? Tun da suka zo suka share wannan gurin suka kafa da ƙarfin tuwo, tunda sun san shi abin nan Nasara jahilci ya kai shi daga ƙarshe ya riga ya fatali da karantarwa Annabi Isa baya kai. Ya ce Annabi Isa ne ma Allahnsa shi. Wani ya ce ɗan Allah, yawan Allah ne da haihuwa? Wani Allah ne zai haihu? Shi ne mai halitta. Ba kuma inda Annabi Isa ya ce shi ɗan Allah ne. Ba inda ya ce shi kuma da shi da Allah suke shawara kafin abu ya yiwu. Kai shugaban annabawa manzanni duka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai ba inda ya ce shi Allah ne. Ai ba inda ya ce shi dan Allah ne. To Annabi Ibrahim Khalilullah akwai inda ya taba ce shi ne Allah ne? To ai Allah ɗaya ne. Wanda duk yake a tunaninsa yana da Allah na biyu kafiri ne tantagarya, ya yi asara. Sai dai tausayin Ubangiji ya bar ƙofar tuba a buɗe.
Inda rabo mutum ya tuba kan ta ƙare mar. Barin gaya muku. To kaga yawa ce wai sun ce za su share Gaza. To kai Yahudu ga tambaya. Ba ka da rundunar soja ne? Ba su da shi. Amerika ba ta da shi. Wa take goyon baya? Yahudu. Faransa ba ta da gwargwadon nata? Wa take goyon baya? Ba suna da tabaran dubaru da na hango nesa ban ji su? Ranar da mutanen Gaza suka zara suka shiga cikin ƙasar Isra'ila, suka yi wa Yahudawa kwamandojin sojoji manya-manya, janar ma biyar suka kama su. Daga waje suka kama su a cikin Isra'ila. Ina madubin dubarudu? Ina madubin dubarudin Amerika? Ina na Isra'ila? Ina na Jamus? Mutan Gaza suka shiga gaba da gaba suka kama su. Da kansu suka ce soja 200 na hannunsu. Da kansu a gwamnatance. Kawai nan ɗin ma duk tsoro ya sa baka tuno ba. Ka tsoro akwai mugun abu. Gujewa ikon Allah guzurin tarar da shi ne. To, aje an kamo soja-soja riƙaƙƙe na Isra'ila 200 in ji Isra'ila. A ciki akwai janar-janar biyar in ji Isra'ila. Ba a faɗa ba ku ce ba a faɗa ba. To da suka faɗa mu musa musu za mu yi da mu da su wa ya fi sanin kansa. To, sannan suka ce an kar musu mutum soja da wanda za ake ɗagawa a nuna don mugunta a Isra'ila, suka ce guda 1000 an kaci daga Gaza, ji Isra'ila. Haka ne ko ba haka ba? Ta shi kenan. Ana nan Isra'ila tana cikin yaƙi sai a rubuta da jan rubutu kan aka ba Isra'ila wo menene menene. To kaga sai suka ce ana nan an tara motoci an kusa kaiwa gabar shiga Gaza. Shi ko Gaza ya shiga tsakiya ya kamo. Shi kuma yana ce ya kusa kaiwa gabar Gaza. In haka labaran suke a faɗa, idan 'yan jaridu ne ba su gane ba a faɗa. Shi an ya kamo Umar ya faɗa. Shi kuma ya ce ya kai kusan bakin gaba. Shi kenan sai kuma ya dawo na ce zai share Gaza. Za ka share Gaza, wanda suka kakkamo ku nan kaman kaji. To, wai zai share Gaza. To zai share Gaza, sai ka zo ka ce to ina ne mudubin dubaru da zai da aka ce can da ya asibiti ne. To asibiti manyan sojoji na gun kenan. Lafiyayyu na gun. Matan da suka haihu 'ya'yansu jirajirai na gun ko. Ya ka ce a jefa, a jefa, a jefa a asibiti saboda ƙarfi. To ya ka tsorata kai? Wannan rauni na tsoron nan ba da kyau fa. To ni na rasa ma in wai to ne wai tsoron. To da kake jin tsoron ina za ka? Idan duniyar nan ta zo karewa za ka tattara naka ya naka ka dira tsalle kai wajen ina? Kai wa jama'a ga hanyar bi. Mu ƙara shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, dare da rana, safiya da maraice, a ko'ina muke. Mu rabu da kowa mu kama Allah. Tsoronka ba zai hana duniya tashi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna alamominta kuma ya ce idan ta tunkaro, ya kai musulmi, ya ke musulma, ko kun ga guguwar tashin kiyama ta fara bugawa, ya ce in kana cin dabino to shuka wani. Kakka karaya sarai da gaba.
To ko tun ƙuran ma ta gaba da gaba bata taso ba, sun ce za su share Gaza. Tun da Isra'ila take, tun da Amerika take, tun da Ingila take, sun taɓa goyon bayan Gaza ta kwan lafiya? Sun taɓa goyon bayan wato 'yan Falasɗinu su kwana lafiya? An kafa musu doka, an ce ba dama kai harbi, ba dama kai harbi da baka da kwari. Suka ce to tunda yan bita zai sun bi su sun kafa mana dokar banza, mu ɗauki dutse da majajjawa mu dinga yi. Haka aka yi. In ba haka ba ku ce ba haka ba. To me yasa kuke tsorata? Mutumin da yake an kama ma kwamanda biyar, janar biyar in ji su, manyan sojoji 200 in ji su, an kwankwatse 1000 in ji su. To in banga za ka yi sai ka ɓallo ta inda za ka yi bangar miji.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Allah ya mana doka da kasheji ya al'ummar musulmi, ya ce wala tahinu, kada ku yi rauni ya al'ummar musulmi, wala tazanu, kar ku yi bakin ciki daga sharrin kafirai da fasikai da munafukai. Wa alhali kuwa antumul a'law, ku ne madaukaka. Duk wani murɗiyan mutum da ikon Allah, wallahi sai Allah ya kayar da shi a gabanmu da ikon Allah. Idan wani mutum zai ce zai taimaki mara gaskiya, wallahi sai ya kunyata da shi da shi duniya da lahira. Allah ka keɓo bayi.
Baka kariya.
Jama'a, wannan duniyar gurin tabbata ce. Na rantse da girman Allah, yau jama'a wallahi tallahi Malam Muhammadu Abdullahi da Malam Mutari Isa wallahi ba dama su ga yau, don kwanansu ya riga ya ƙare. Ko za su iya zuwa yau? To ita mutuwa ba ta da magani, maganin ta kyan hali. Wallahi da mutum ya ji yaba wadda aka yi wa Malam Muhammad, yana da gaskiya, ya karantar da tauhidi da alkur'ani da sunna sama da shekara 40 ba ƙaƙƙautawa. Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya jibanci lamuransu bayan so. Malam Mukhtari, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Sakatarenmu na gudanarwa Malam Idris Malwa, ya da nan wa'annan da nake gani duk ya girme musu. Wallahi da jiya aka ba shi labarin rasuwar Malam Mutar, ya ce Allahu Akbar, ya ce malami na da ya karantar da ni a Asabar da Lahadi. To in ba su yi ba a faɗa, idan ban yi wa'azin nan ba a ce na yi, idan alarma bai ja baki ba a ce ya yi. Wallahi mai san alherin duniya da lahira mai aikin Allah. Inna ma hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Ya ka duniya aikin ku ake auna. Ka zo ka zauna ka samu guri ka zauna, kana cewa an ce an kusa cin kaza, tashi kai aiki.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Wa qul imalu, kuma annabi Muhammad ka gaya wa al'ummar musulmi masu imani ka ce imalu, ku yi aiki. Me Allah ya ce mu yi? To aikin da Allah yake so mu yi mai kyau ne. Inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, Allah baya umarni da mugun aiki. Mu yi kyakkyawan aiki, ba gara ba zago. Fa sayarallahu amalakum, da sannan Allah zai nuna ya ga aikin ku da kuka yi mai kyau na tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, gaskiya, riƙon amana, san juna dan Allah, sanin ciwon kai, yin komai cikin ilimi ba jahilci, tare da tafiyar haɗin kai da san juna domin Allah. Innamal mu'minuna ikhwa, waɗanda kawai suke yan uwan juna na hakika su ne masu imani. Allah maj'alna minal mu'minin waj'al ahlana minal mu'minat ya arhamar rahimin wa ya rabbal alamin. Jama'a mai aiki. Za su suna ta damuwa ce Alhaji Sani ga shekarunka mun ganka a Abuja a Guzafe. Na ce kuna da sauran labarin da sauran raina zan gayyace ku kwanan nan za mu je buɗewa. Sannu ba ta hana zuwa. Munafukai kun yi kunya. Ya zai iya yi da wannan guri ya To Allah ne mai ba ni ba. Insha Allah zan gayyace ku buɗewa. Munafukai a tuba. Masu janyewa su ce ba su ba za su bayar ba, a ga yanda za a yi, za ka ga abin da aka yi. Insha Allah za mu gayyace ku da ikon Allah. Ai ce to ka gama wannan, na ce kai ma akwai abin da baka sani ba. Na gana ta wani munafunci munafunci, na ce bari mu je mu nemi manyan mutanen mu gaya musu yaya aka yi wanda ya ƙi jinin Muslim Muslim yake samun makami. Ya dace? Kafiran da suka shiga gaba suka ce in dai Muslim Muslim ne ba dama ya ci, Allah ya kwantara su da ƙasa. Dan Allah ya zama daidai kuma a ce to so su zo su riƙe nan, su riƙe nan, su riƙe nan. An yi haka an yi wauta. A gyara. Dan mai hankali ya san duniya tana tangadawa, amma in Allah ya da muna nan ala siratin lahil mustaqim. Allah baya barin nasa. Allah ka mana gata. Zada haka na je ne kwana kaza a Abuja ne ta aiki. To yaushe ina da lafiyar da ta saura ina da ita, yaushe zan kwanta? To idan mai lafiya ya kwanta, to mara lafiya ne zai aikin? Ina gamawa na dawo ran Alhamis ga wa'azin Juma'a. Sai aka ce ana gayyata mu ɗaurin aure a gwamnatin Kano ƙarƙashin gwamna Abba Kabiru Yusuf, wanda muka saba jin na ce Abba gida gida, ko ba ta faɗa ba. Aka ce yana gayyata ka wajen za a yi aure, don duk jama'ar da ba aure a cikinsu ba su da tarbiyya, ko garin shegu garin arziki ne. Ran da gari aka ce duk 'ya'yan karuwai ne, ba magana. Amma aka samu mutum ta hanyar aure fa mun yi nasara. Mahaifanmu na kabari ana yi musu addu'a, ana mana. To gun 'ya'ya ba laifin ku ba ne, wanda suka kaɗa kun in ba su tuba ba su ne da matsala. Ku dai ku ba Allah, ku yi karatu, ku karanta Alkur'ani, hadisi, kar ku bi hanyar da iyayenku da suka haɗu suka gudu suka fashe suka ba ku, kar ku bi ta tasu. Allah zai cire muku haƙƙinku a wajensu. Amma ku ba ku da wani laifi, ba ku kuka yi ba. Da kaga me wannan kwanakin za ce a zo, na ce yausa za ku yi? Suka ce ranar Juma'a. Na ce ina da wa'azin Juma'a a babban birnin jihar Filato, Jos, cibiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa. Allah ya ji kan mala, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya ji kan malamin sa na sunna Sheikh Alhaj Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa Sheikh Usman bin Fodio da sauran malaman sunna tun na da da na yanzu da wanda za su zo nan gaba. Allah haɗa mu a gidan rahama. Suka ce to, suka ce mu dai ba mu daina roƙon ban, in Allah ya baka dama ran Asabar ma ka zo. To ga wannan kwanaki na can Abuja na ina ga shekaru, sai amma kai wannan sauran lafiya zan je da ita in Allah ya da. Da safe na tashi na buga ta hanyar da ta bi ta Jingir samu naka kaza kaza. Na ce Allah sarki, na yaba mutanen Saya, na yaba mutanen Rumfar Gwamna, na yaba mutanen Jingir, na yaba mutanen kan iyaka, suwa yan Izala. Da me mun aika musu, na ce ya garinku kwa zazzabo, kuna gani za ku zauna kuna jiran gwamnati, in ba ku samu ta kirki ba fa. Na ce ku tashi ma tajiranku da komai, a ɗauko motoci, a ɗauki dutse da tsakuwa, ku zo da yaranku gura 500, ku zo ku zuba ku gyara hanya. Jama'a sun yi ko ba su yi ba? To inda ba su yi ba, idan za ka wuce wallahi mota ka talima sai da ka za ku fito. To kuma wayancan ku yi mana dan Allah, ya za ku bar garinku ga ku da samari majiya ƙarfi, wani in ya kama garma yana juya ta, yana yi yana gumi, yana wa kansa kirari, yana ce rana mudin aiki ko ta gobe sai ta faɗi. To ku gyara hanyar garinku bana. Ɗan za ku bar garinku da kwazazzabo, samari na kwana a gari, garin su kwazazzabo. Dan Allah mutanen hanyar nan ku gyara, ka ku jira gwamnati.
Gwamnatin ma tana jiran, tana neman masu kirki. To mu zama masu kirki, su same mu akan hanya. Allah ya taimake mu. Allah jikan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Jama'a, da malam bai kafa mana makarantun Malja'u Sunna, Haya Islamic Secondary har zuwa university nan da muke yi ba, da ina makarantun mu? Da muna jiran kafirai su ba mu dama, da ina makarantun mu? Yau professor nawa muke da shi? Allahu ya alamu. Allah jikan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah sa ya huta. Mu tashi mu yi aiki. Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu, na yabawa Ubangiji, ina godiya gare shi. Ahmad Bola Tinubu yana sauraron mutane. Idan aka faɗi magana yana taruwa ya meeting ya gyara. To kai ƙoƙari ka gyara ministocinka, wa'yansu sun sa musulunci a gaba, suna son su cuci gwamnatinka. Jama'a, gwamnatin Bola Tinubu akwai Muslim Muslim a ciki ko da mai musu. To wanda ya zamanto shi Muslim Muslim din yake so wai ya kawo yaƙi Najeriya, ya zo ya ce wai a taɓa mana masallacin Abuja. Anya har abada ba zai yi ba in Allah ya da. Ko za zuba wani anne ido ya yi wannan? To shugaban ƙasa, an baka ji ba, maganganu suna tashi a ƙasa ƙasa. Akwai wani kafiri ya zo wai yana son ya kawo wa gwamnatin ka hari, baya son Muslim Muslim. Gwamnatin kuma ta Muslim Muslim ce. Bola Tinubu din Muslim ne, mataimakinsa Kashim Muslim ne. Muslim Muslim. Ko akwai wanda ya fasa? Ko kuna tsammanin Tinubun zai fasa? Ko Kasim din zai fasa? To ina hannun kafiri mai ba gaba da masallaci a Muslim Muslim, ina yake? Wanda yake so ya kulla wa musulunci sharri a duniya gaba ɗaya, Allah ka ruguza shi, Allah ka tona mar asiri, Allah ka jefa mar abin da ka jefa wa Fir'auna. Ya za mu zo a yi gwamnati, a zo ana nema na mana wasa da hankali? Mu ci zaɓe, wani ya ce kar a lasafta da Unguwar Rogo, ya zo ya ce mana ya fito da ƙuri'a daga Riyom, wato 90,000. Wannan ƙarya har ina? To amma mu je zuwa dai, mu je zuwa dai. Ai rana ba ta ƙarya, ai rana ba ta ƙarya. Wallahi tallahi, da zuci da baki da aiki, mun yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a raye da ranar mutuwa da ranar tashi alkiyama. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka karɓi rayuwar mu muna musulmi masu imani. Allah ka ɗaga darajojin mu, ka shigar da mu aljanna ka ta firdausa da rahamarka, ta firdausi da rahamarka, muna musulmi masu imani. Allah, mun karanta Alqur'ani, kayi kashedi ka ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.